Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Dawo ci gaba da wannan karatu namu da muke yi wanda yake na ilimin taurari. Domin dukkanin wani abu da ya shige maka duhu ko ya shige miki duhu, ko abin kana tsammani yaudara ne ko ƙarya ne ko kuma wani abu ne da ya tayar maka da hankali ka kasa gane meye gaskiyar shi, to wannan ilimi muna tantance tsakanin gaskiya da ƙarya a cikinsa, saboda ba ƙarya ba ne ba, gaskiya ne ilimi. Ilimi kowanne iri in ka san shi dole za ka ga akwai abin mamaki a cikinsa, barin ma irin wannan wanda ya samu ɗumbin tarihi a gurin magabata. To wannan lamari gabaki ɗaya da muke muku bayani a kan shi, akwai abubuwa gaba ɗaya da muke ta muku bayanai, kuma za mu zo da su ɗaya bayan ɗaya domin amfana ku, domin kuma wanda ya sani an tunasar da shi, wanda kuma bai sani ba sai ya ƙara ƙoƙari domin sanin. To mun tsaya a gidan Dalwu. Shi wannan Dalwu mun ɗauko muku bayani akan burjin tiryan tiryan ɗaya bayan ɗaya. To shi wannan gida ne dama mun ba ku labarin albarkarsa da kasuwancinsa da sana'unsa da irin abubuwan da ya ƙunsa. To akwai kuma wasu daban wanda suke za mu ci gaba da bayanai a kansa kafin mu zo ƙarshe. Na farko mun muku bayanin ranakunsa da yake buƙata da su, mun tsaya akan ranaku. To za mu ɗora abin da ya shafi haruffa. Shi wannan amfanin haruffa yana da kyau sosai, saboda idan ka san harafinka akwai abin da duk abin da za ka yi ba za ka dinga yin gudun wuce sa'a ba. Irin abin da za ka ga sai ka yi nisa ka dawo baya, to ba fa zai yiwu ba. Wannan shi idan ka riga ka saita abu ka tafi, to ka riga ka tafi kawai, ka riga ka fara gurin da babu waige a cikinsa. Amfanin wannan harafi, idan ka ji harafinka ka riƙe shi, za mu gaya maka amfaninsa a cikin 100, za mu iya gaya ma guda biyu. Guda biyun daga ciki shine idan kana yawan roƙon Allah baka gane inda ka dosa. To kamar mutum ne ka zo ka same shi yana cikin tafiya, misali sunansa Ibrahim, sai ka kira shi da sunan Yaƙuba ko ka kira shi da sunan Salisu, kaga ba zai ansa ba. Sai da haka shi roƙon Allah kansa yana da siga, yana da hanyoyi. Wannan harufa su in ya zama harafi ne na cikin ɗabi'anka, to idan ka ɗauko su ka roƙi Allah da su, to dukkanin abin da zai zama ko shaiɗani ko wani abu da zai kawo maka matsala cikin addu'ar da za ka yi ko ya karya ma in abu ne na hisabi, to Allah zai kiyaye ka da wannan abun. Wannan harafi na farko muna da lamba guda uku, ko muna da sinu, muna da harafi na sinu. Shi sinu kowa ya fahimci me ake nufi da sinu. Sannan kuma akwai gainu, mu da Warshu muna ce mai gambaki. Sannan kuma akwai kaulasan. Saboda haka akwai wannan abu mai ɗigo da ake ce masa radi. Saboda haka duk wanda ya ji wannan abu sai ya kiyaye shi sosai, saboda wannan radi yana daga cikin abubuwa wanda shi ma ana tasarifi da shi sosai akan abin da ya shafi fannin roƙon Allah. Sannan kuma akwai kasuwanci. Shi wannan kasuwanci abin da yasa ake faɗa, shi ma akwai haɗi na kasuwanci da ake daban, akwai kuma na ɗabi'a. Amma fa ku sani shi ɗabi'a bai da halaƙa da abin da ya cancanci a ce a'a wai za a yi asara ko ba za a yi asara ba. Shi ba shi ake nufi da bambancin ɗabi'a ba. Shi ɗabi'a wanda yasa ake cewa ka nemi ɗan uwanka na ɗabi'arka shine na farko irin abin da ake cewa ba sawa ba hanawa. Idan ka nemi mai ɗabi'anka, duk abin da ka ce mishi zai ce to. Idan ka taso da faɗa zai sanyi, in ka taso da sanyi ba zai zafi ba. Shi fa amfanin ɗabi'a kenan. Amma abin da zai kawo arziki shi kuma wannan wani haɗi ne wanda sai ka koma gurin malaminka sai ya ce maka to wannan abokin arzikinka ne, shi ko wancan aboki ne na ɗabi'a, ɗabi'ar ku za ta zo ɗaya. To shi ma samun ɗabi'an yana kawo sauƙin lalacewan al'amura, amma ba shi ne haɗi kamar na aure wanda wani zai tunanin da an ce zai nemi mai ɗabi'a kaza ya tunanin a'a shi ne abokin arziki. A'a, wannan ɗabi'a ka ce wacce in ka neme ta babu faɗa ba tashin hankali, ba ka zo ka cidda wuƙa tana nishi tana jiran ka shigo ta yanka ka, babu wannan. To saboda kasuwanci, abokin kasuwancin wannan burji Dalwu akwai Jauza'u, akwai tauraron Zahara. To shi wannan Zahara shi hawa'i ne, Shi kuma tauraron Jauza'u hawa'i ne, tauraro na Dalwu kuwa shi ma hawa'i ne. Saboda haka masu waɗannan idan suka haɗu, to lalle an haɗa abubuwa na kasuwanci wanda kuma za a samu haɗuwar kai. Wannan ba zai ce a tafi Abuja ba, wannan ya ce a tafi Kano, kaga ba su ma cancanci hanya ɗaya ba. Wannan ba zai ce a tafi Maiduguri ba, wannan ba zai zo ce a tafi Kano ba. Dangane da ilimi kuma, mai wannan tauraro shi ma irin Jauza'u ne, yana da ilimi, kuma ya kamata in zai abin da ya shafi ilimi ya yi abin da ya in zai abin da ya shafi ilimi kamar ilimin taurari, zai zama mai fahimta. Dukkanin abin da ya faɗa zai zama yana kasancewa, saboda gaskiya kwanyarsu tana ja, suna da saurin gane abu masu wannan burjin. Sannan kuma haka trader, ka san abin da ake nufi da trader? Kasuwanci irin wanda ake zuwa a provision ko provision, kamar shine ake ce ma trader. To provision in mai wannan burjin yayi zai anshe shi. Haka kuma kasuwanci dangane da abin da ya shafi media, irin waɗannan abubuwan da ake nasawa a media, za a gan shi kamar aljani. Duk abin da ya siffanta ya faɗa kuma za ka ga ya dace ko mutane sun fahimce shi. Domin wani ga tarin ilimin, ga hankali, ga ladabi, amma bai san ma yaya zai fahimtar da mutane abin da zai amfanar da su ba. Sai da haka za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu a karatu na gaba in mun zo.